Cewa mutumin da yake da matsalar mantuwa, akwai abin da za a taimaka mishi da shi ya rabu da matsalar mantuwa. Akwai hanyoyin magance mantuwa kala uku. Magance mantuwa ta farko, idan mantuwa akan abun addini ne, kamar kana karanta ayan Qur'ani kana mantawa, kana karanta wani abu na addini kana karantawa. Wannan mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani shaitan ne da ake ce masa Khinzab. In mutum ya ji ga yanda ake yin tofi a rabu da shi, mun karantar da wannan. Na biyu kuma shine mantuwa wadda ta zama wato mantuwa wadda take ta ɗabi'a, ba ta ciwo ba, mantuwa ta ɗabi'a. Akwai mutanen da suke da ɗabi'ar mantuwa, amma wannan ɗabi'ar galibi akwai sababinta. To abin da zaka ga mutum shine ya kiyayi sababin. An fahimta? Akwai wasu abubuwa da in mutum yana yin su suna jawo masa mantuwa. Na gaya muku ɗaya daga cikin abin da ke kawo ciwon mantuwa, idan mutum yana istimna'i, wanda yana jawo matasa da yawa. Istimna'i yana jawo mantuwa, kuma ko mutum ya daina zai iya ci gaba da matsalar. Sannan yana daga cikin abin da suke jawo mantuwa a abin da aka ce yawan kalle-kalle a cikin tafiye-tafiye. Yanzu kan mutum mai yawan tafiye-tafiye iri na misali, kullum kana kan hanya. To ɗaya daga cikin ladduban hanya in baka so kamu da ciwon mantuwa shine ka zama kana da focus, kana kallon gaban ka kawai. Amma in kana yawan kalle-kallen abubuwa suna ta wucewa kana tafiya, yana kawo ciwon mantuwa. Wannan da irinmu da direbobi da kowa da ya san da cewa yana da yawan baya zama a wuri ɗaya, to ya zama baya da yawan, ko ana gaya mishi wani abu ya ce yawa sai kai haka kawai ka ɗan gani. Amma in kana da yawan kallo gefe da gefe, kuma kana baka yawan zama a wuri ɗaya, saboda kwakwalwarka za ta tara abubuwa da yawa, duk abin da ka gani ai zai zauna. To kuma ka wani ya goge, ka wani ya yi deleting, za su taru sai su riƙa kawo confusion wa kwakwalwarka. An fahimci wannan? Yana daga cikin abin da yake kawo ɗabi'a ta mantuwa. Daga kamar na taɓa yin magana akan mantuwan nan ana. Sannan akwai kuma na ciwo. Shi na ciwo, in mutum yana da irin wannan ya je asibiti. Akwai cututtukan da in suka shafi ƙwaƙwalwa suke sa mutum ya zama yana da matsalar mantuwa. Akwai lokacin da na taɓa gaya muku har da wani lakani na ji da waɗansu abubuwa na ashab da wanda ya kamu da irin wannan zai riƙa sha. Ni ma na manta, da yake ni ban kware akan maganar ganyayyaki da magunguna ba, amma lokacin da na yi magana akan mantuwa na gaya muku sunan wani ganye da aka ce ana amfani da shi yana maganin mantuwa. Ban sani ba ko kai likitan gargajiya ne ko za ka gaya mana.
Akwai nana.
Na taɓa faɗa a nan na tsaye.
Nana.
Yau akwai nana ko sai wanda kuma shi kaɗai. To alhamdulillah, ni ma ina yawan shan nana. To ka gane, to wani malami ya ce nana shi ma sun yi ittifaki da Malam Abdulrahman. To da duk dai abin da aka sani, idan kuma irin wannan ciwon ne ko kuma na ɗabi'a ya sa ka fara mantuwa, da baka da shi, ka tara karatu da yawa sai kana samun waɗansu abubuwa kana mantawa, ka gane, ko kuma abin da za ka haddace sai ya zube yanzu ko kuma ya ƙi shiga. To wannan ma na taɓa gaya muku akwai wani danko da Laraba suke amfani da shi wanda ake ce masa ilk ko kuma alluban, wanda wannan shine abin nan aka samu Imamu Muslim yana yawan amfani da shi yana ci, sannan Ibnu Hazm yana yawan ci, shi yasa kwakwalwarsa ta zama haddasa ma har yayi tsanani, har ya kamu da brain cancer ya mutu. Saboda in yayi yawa a cikin kanka yana iya sa kwakwalwarka ta ɗauki abin da ya fi ƙarfinta. Saboda shi sai da ya girma ya fara karatu, to kuma yana so komai sai ya haddace, saboda abokan gabansa suna kama littafinsa suna ƙonawa. Sai ya zauna ya sunkuya ya ɗauki labirarinsa gaba ɗaya sai da ya haddace. To yawan cin wannan abun sai ya sa har kwakwalwarsa ta kamu da kansa. To irin wayannan dukan suna cikin ka samu wanda suka kware akan harkar magani sa gaya maka.